Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a taƙaicen taƙaicewa a yanzu haka. Batun kayayyakin 'yan kasuwa da suke jibge a tashar Kwatano da ke jamhuriyar Benin. A yau dai gwamnatin ta sake magantuwa, inda ta sassauta matakin da ta ɗauka tun a baya na yin gwanjon kayayyakin 'yan kasuwar Nijar ɗin. Hukumomin tashar jirgin ruwan Benin sun yi kira da 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar da su zo su ɗauki kayayyakinsu cikin aminci, yayin da suka karya wannan ƙudurin nasu wanda suka yi na cewar za su yi gwanjon kayayyakin mutanen jamhuriyar Nijar ɗin. Duk da dai suna ji suna gani cewar akwai takunkumi da ba yadda za a yi a ɗauki kayan, amma dai suka fitar da wannan sanarwa. Sai ga shi a yanzu haka sun yi mi'ara koma baya, kamar yadda za ku ji a cikin takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Gwamnatin jamhuriyar Benin ta bujiro da sabbin matakai tare da kuma wato sassautawa dangane da alwashin da ta sha tun da fari na yin gwanjon kayayyakin 'yan kasuwar Nijar da ke jibge a tashar ruwan Kwatano. Wakilin na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Hukumomin tashar ruwan na Kwatano a ƙasar ta Benin sun ɗauki wannan mataki ne inda suka ce sakamakon matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na ran 24 ga watan Fabrairu kan batun ɗage takunkumi wa ƙasar Nijar har ma da buɗe iyakoki. Kuma tashar ruwan ta yi kira ga masu kayayyaki da su je su tattauna matakai na ɗaukan kayayyakinsu cikin sauƙi da kuma batun dawo da kwantina-kwantina wanda tuni aka riga aka sauya kayayyakin da ke cikinsu da su ma suke ɓangaren jamhuriyar Nijar bisa hanyar su ta zuwa Kwatano. Ga ƙananan 'yan kasuwa masu saye da sayarwa, ta bakin mai kula da yada labarai na wannan ƙungiya tasu, Adamu Ismaila, na ganin cewa wannan lamari fa ba laifin 'yan kasuwar Nijar ba ne.
Shi wannan al'amari duka ai Benin ita ce ta ja, ba 'yan kasuwan Nijar ne suka bar kayansu can ba da gangan suka bar su can, Benin kin ce ta riƙe musu kayansu. Kenan in ta fara tunani da tsin kayan ta sassauta, ai ba laifi ba ne, tunda ba a hana ƙasa da ƙasa ta yi hulɗa da junanta tsakaninta. Ai ba mu da hankalin cewa ba a yiwa a yi hulɗa ƙasa da ƙasa. Muna fata in ta fara fahimta haka, ta lura da haka, shi yafi zama alheri. Ai ta sasanta ta ba 'yan Nijar 'yan kasuwar mu kayansu su samu rangwame da wannan abubuwa, ai ba laifi ba ne.
Sai da wata tattaunawa da na da shi, Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban 'yan kasuwa masu shigo da fitar da kayayyaki, na ganin cewa magana ta gaskiya dai ita ce a yadda ta kamata 'yan kasuwa su ɗauko kayayyakinsu daga Kwatano da ma Najeriya.
Duk kayayyakinmu da suke Kwatano ya kamata mu ɗauko su. Duk kayayyakinmu da suke Najeriya ya kamata mu ɗauke su. Wannan ina roƙo ga gwamnati a yi ƙoƙari a yi haka. Sai a ɗauki matakai na tsaro, ƙwaƙwarin matakai, ba na wasa ba. Da an ƙetaro ƙasar nan duk a diba a gani kowace mota da ta zo me take ɗauke da ita. Tsakani da Allah, wani fa yau da kyar zai iya biyan kuɗin kayan shi ya hiddo su. Sai a diba gwamnati ta gani, saboda kayan nan wani zaka iske ya siyo buhu 200 misali, sai ka iske buhu 50 ya lalace ko buhu 100 ya lalace. Kaga ai bai yiwuwa a ce ya biya awon 200. Ya kamata ita ma gwamnati da kanta bisa ga waɗannan kayayyaki ta yi adalci.
Na dai ƙoƙarin jin ta bakin hukumomin kula da harkokin kasuwanci, inda na tuntuɓi shugaban cibiyar 'yan kasuwa ta ƙasa, wanda ya ce da ni lalle Benin sun sanar da su wannan mataki da suka ɗauka. Amma kuma ya zuwa yanzu ba za su ce uffan ba, domin iyaka dai ɓangaren Nijar a rufe take. Don haka ko da za su yi magana da 'yan Benin kan wannan batu, sai fa lokacin da aka buɗe iyaka. Abin jira a gani dai shine matakin da su hukumomin na Nijar za su ɗauka. Abin jira a gani dai shine matakin da su hukumomin na Nijar za su ɗauka. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To, kun dai ji mai sauraro batun da ake ciki a yanzu haka, sato kasa tatsin da ake ciki, jamhuriyar Nijar ɗin da Benin ɗin bodar su, ko mu ce iyakar su a rufe take, amma jamhuriyar Benin ɗin ta matsa lamba akan 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar da su yi yunƙuri su zo su ɗebe kayan su bisa.
Amana da kuma adalci kamar yadda suka bayyana. Sai dai kuma ba mu sani ba ko sun mance ne da cewar iyakar a rufe take, babu ta yadda za a yi a fita ko a shiga da kaya Jamhuriyar Nijar ɗin tsakanin bodar Benin ɗin. To wannan lamari dai za mu ci gaba da tarawa, mu raka, mu jira domin jin ta bakin hukumomin Jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda rahotannin suka bayyana mana. Amma dai ala ayyi halin, mai sauraro, kar ka manta, batutuwan da muke kawo muku muna kawo muku ne cikin sahihiyar tashar nan tamu mai albarka da muke kira da Hausar Mu TV. Sai ka ci gaba da kasancewa tare da mu ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewar ka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tare da son nuna tsokaci ko wani batu ko wani rahoto, ka iya danno mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.